الحمد لله الذي نور وقوى هذه الأمة الضعيفة بوجود سيدنا محمد سيد المرسلين الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله نبي الأنبياء، وآدم لمنجدل في طينته مندمج في الطين، اصطفاه حبيبا طيبا خصوصا من بين هذا العموم أجمعين. فقال ربنا تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام عليه وعلى آله الأتم الأكمل وصحبه أجمعين. نوحت بمجيئه الكتب، وهذه الكتب المنزلة من الحي الصمد، مبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فأشارت إلى تبديله بشمول المفضلين، ولم يتدبر بذلك بمقتضى البلية سوى الأمة المحمديين، أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. اقتسم الملأ الأعلى في غاية مبلغ علمه، ولم يصل الأنبياء إلى بعد تعريفه برسمه، إذ كان سر وجود آدم ودعوة إبراهيم، حيث يقول: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. نزأه مولاه عما يقول الظالمون، فقال سبحانه وتعالى: وما صاحبكم بمجنون. ثم أقسم بعمره في القرآن المحفوظ المصون. فتدبر حبيبي، لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون، لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. ختم الشرائع بتأخيره الفاخر، وكان أول ما خلق الله نور نبيك يا جابر، فلذلك جعله في الرتبة العظمى المقدم. وإذ أخذنا ميثاقا منك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم، عين أعيان الوجود ومركز دائرة العارفين، ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وهو سر أسرار المظاهر وملاذ السادات الأفاخر الذي جعل الله انشراح صدور أهل الإيمان في تحكيمه تعظيما. فقال سبحانه وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هذا الحبيب محمد رسول الله هو وسيلة المذنبين عظمته. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، أولي القلوب المرضى، وأنت في كل حالة ملحوظا مرفوضا، لا تزال عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. يا أمة بنبيها متفضلة، صلوا عليه وسلموا في الأول. يا أمة محمد. Wanda suka zo a farko Allah ya haɗa su da Annabi Adamu, bayan su suka zo aka haɗa su da Annabi Nuhu, bayan nan aka zo Annabi Ibrahim, Musa, Isa, har aka zo kan wanda shine babban zaɓi, shine Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce misali na da misalin annabawa a halitta gabaki ɗaya, idan aka tara dukkanin halittan Allah da abin da Allah ya halitta, Annabi ya ce in aka aje, duk wanda ya zo ya ga halittan Allah zai ce Allah ya yi halitta amma halittan bata cika ba. Sai shi saboda da a ga wani huji wajen da ya kamata akwai wani labina na tubalin ado da ya kamata a saka wannan labinar, ya ce to amma ba a saka ba. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko ni, sai halittan Allah ta cika da kawa ga baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau na cika muku ni'ima saboda na turo muku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fadiha in har mummunan laifi ne, wani ya gani an rubuta a kofan gidansa, wani a tsakanin goshinsa, wani ga irin laifin da ake, yace amma su kuma wa'innan al'umman za su yi laifi, amma kuma da sun yi istighfari sai ka yafe musu. Wannan Allah ka sa al'umman su zamto al'umma na. Allah ya ce masa a'a ya Musa, wannan al'umman wanda nake so ne sunan shi Annabi Muhammadu. Ya ce ya Ubangiji, na karanta a cikin Attaura da na gani akwai wasu al'umma wanda kai musu falala, idan har mai kuɗi a cikinsu ya samu dukiya, za a tara dukiyan, a ɗebi dukiyan daga cikin dukiyansa da matsayin zakka ko sadaka, sai a raba wa talakawa. Ni al'umma na yanzu idan mai kuɗi ya cire zakka sai dai ya saka a kofan gida a tara su Hamana suna bayansa, suna tare da wannan tutan.
To tutan manzon Allah na annabi ya ce wa bi yadi liwa'ul hamdi yawmal qiyamati wala fakhra. Adamu wa man dunahu tahtahu yawmal qiyamati wala fakhra. Wannan tutan hatta Annabi Adamu da duk wanda ya zo bayan su suna bayana, in ji annabi Muhammadu. Duk wanda bai ya ba mu shine annabi Muhammadu. Ya kamata mu girmama shi, mu yawaita yi masa salati, mu yawaita girmama shi da kan ba sha'anin annabi Muhammadu. Allah yana son a girmama annabi. Duk ibadan da zaka yi in ba girmama manzo Allah, suna wannan ibadan halaka ne, domin ba alkhairi a cikinsa. Idan kuna jin ana ba da labarin munafikai a zamanin annabi, ba sallah ba ne ba su yi, ba azumi ba ne ba su yi, ba zakka ba ne ba su yi, ba aikin haji ba ne, wasu ma a filin yaƙi a kashe su. Amma Allah ya duba zuciyarsu ne, bai ga ƙaunar manzon Allah ba. Ashe idan mutum ya yi kuskure ya rayu zuciyarsa babu san manzon Allah, zai halaka. Shi yasa suratul munafiquna na Qur'ani gabaki ɗaya idan da takaddunsu annabi sai gani a hannuna, ya ce Umaru, me wannan? Yace ai wannan attaura ne da Linjila da ake ba mu labari. Manzo Allah sai ya shiru. Yace manzo Allah sai na ga fuskar ya canza. Yace ya Umar, law kana Isa wa Musa hayyani lama wasi'ahuma illa ittiba'i. Yace wallahi kai Umar, ba attauran ba, ba Linjila ba, da annabi dukkanin littattafan da aka ba su nan ba zai tseratar da su a wajen Allah ba sai sun bi ni. Shi yasa Allah ya faɗa Qur'ani da nassi karara, Allah ya ce sai da na ɗauki alkawari da dukkanin annabawa, in har kuna kira sai aka ce kwala muku bari aka ce ga annabi na kira, za ku bar kiran ku koma cikin sahabban annabi Muhammadu. Wannan sharadi ne Allah ya ɗauka. Wa idza akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. He da Allah ya ce da ku yi imani da annabi, tun duk wani annabi abin da Allah yake yi manzo Allah sai ya ce ya yadda tukun a turo shi annabta. Nassin alqur'ani ne, ba wai wani littafi ba ne na karatun maulidi. Ashe dole ne mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu so annabi, mu fifita shi fiye da kowa, kuma mu kamba mashanin annabi Muhammadu kamar yadda Allah ya gaya mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati fi kulli makanin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.